Annabi Isa ya nuna cewa duk wanda ba musulmi ba, don ya yanke in koma ga abin da nake son fadan. Annabi Isa ya ce duk wanda ba musulmi ba wuta ne gidansa. Don haka ina so kowane daga cikin kwanan ku samu wannan quotation ku like. In ka ga Christian yana wucewa da Bible, ko wanda ka sani ko wanda baka sani ba, in dai za ka iya yi mishi magana, ka ce, "Malam, zo buɗe mun wannan gurin." Idan ya buɗe ya karanta, bai zai taba yarda ya gaya maka ba. Kuma ka ba shi assignment kina zai je ya yi ta tunani. In kai ne kuma ka gaya mishi, ka karanta mishi, ina fi so kowane musulmi ya haddace wannan gurin. Idan in yana ina mishi budewa, bai yarda ya buɗe da sauri ba, kamar yadda kwanaki bayan da na musulunta da chairman na Christian Pilgrim Board, national chairman na Christian Pilgrim Board, da haka na fara da shi. Wato Annabi Isa yana nunawa a nan a cikin the First Corinthians, kowa ya rubuta shi ko a tafin hannu ne. First Corinthians chapter 15 verse 19. Ko kuma wanda zai iya mallaki wannan ma zai sami wannan a ciki, ko ma wannan ma. First Corinthians chapter 15 verse 19. Annabi Isa a nan yana cewa, if in this life, a wannan rayuwan da muke ciki, kai dukanmu nan da muke cikin masallaci muna da rai? Wane ne a cikin ku bayi da rai ya daga hannu mu gani? Dukanmu muna da rai? To, ko ba na Bafulatani, kai Bafulatani ne ko? Alhamdulillah, Annabi Isa yana cewa, if in this life only you have hope in Christ, you shall be of all men most miserable in the hellfire. Idan wannan rayuwar da muke ciki, idan ka sa tsammani ni Annabi Isa, ni Yesu, ni ne zan ceto gare ka, to kana daga cikin abun warkantawa a cikin wutan jahannama. If in this life, let me repeat, if in this life only you have hope in Christ, idan wannan rayuwar da muke ciki yanzu din, in ka sa tsammani akan ni ne zan yi ceto gare ka, miserable in the hellfire, kana daga cikin, a cikin mutane dai, kana daga cikin waɗanda za a warkanta su a cikin wutan jahannama. Wani Christian ne bai ce Christ Allah ba? Wani Christian ne bai kira Christ dan Allah ba? Wani Christian ne bai ce mai cetonsa a Christ, Jesus Christ ba? To, amma idan ka ce Annabi Isa Allah ne, ko Annabi Isa dan Allah ne, ko Annabi Isa mai ceto ne, to ka nema komonka a cikin wuta, wuta mai tsananin kuna. Don haka, darasi na yau, tun da na tabo cewa yanzu kun fahimta cewa sallah ne a cikin Bible ko? Yau kun gane cewa sallah ne a cikin Bible ko? To ba Kristanci a cikin Bible. Shekara na ɗaya 19 ina nazarin Bible. Ban kashe shekara 19 ina nazarin Kur'ani a zaune ba. Amma na yi shekara 19 ina nazarin Bible. Ko Pope Benedict bai zai gwada mun Bible ba. Sai dai ni in gwada mishi wani. Don na riga shi fita a theology. Pope Benedict, Pope Roma. Ni na riga shi fita, na fita 1960, shi kuma ya fita 1967. Da ni ne ina can tare da su, Vatican Palace tare da su, ai na isa in zama Pope din, domin wanda yanzu ma Pope Francis yanzu nan, ni ya riga shi. Don haka Bible ne zan yi alfahari da cewa na san Bible. Don haka Bible musulunci ne. Idan ka yarda da abubuwan da yake cikin Bible, kana yi umarni cikin Bible, kana yi, to ba shakka kai musulmi ne. Idan hani da yake cikin Bible ka hana kanka, ba shakka kai musulmi ne. To amma bambancinmu Da Kristoci a nan, umarni, umarni, umarni cikin Bible. An misali, dukan annabawa suna tsarki. Annabi Isa, dan zan yi kafa hujja da ni da su cewa shin Annabi Isa musulmi ne ko Kristan ne? Farko abin da nake fara fada, Annabi Isa na tsarki. Ya yi tsarki a cikin the book of Matthew chapter 15 verse 21. Fitan nan guda biyu, ya sassauta su sannan kuma ya wanke. Annabi Isa kenan. To, Kristoci suna yin tsarkin? Amma musulmi na yin tsarki ko? To, amma Kristoci suna tinkawo cewa Annabi Isa nasu ne ko? To, abin da Annabi Isa ya yi kuma ya yi umarni da shi ba su waye. Ba sun ki umarninsa, sun ki koyi da aikinsa. A nan musulmi kuma suna yi, sun kuma sun koyi da aikin Annabi Isa. Don haka Annabi Isa nan musulmi ne ko Kristan ne? Musulmi ne. Na biyu, Annabi Isa yana alwala, har ya yi umarni da a yi alwala a cikin the book of Galatians chapter 6 verse 7, inda yake cewa, "Whosoever want to go into conference with his God," duk wanda yake so ya gane, ya samu ganewa, ganewa na feke da ubangijinsa, should have his heart as washed as white as snow, ya wanke zuciyarsa ya zama fari kamar kankara. Sai aka tambaye shi the possibility of having the heart so washed, yanda za a yi a samu a wanke zuciya, sai da yarensa sai ya ce, "Nei, nei, nei, ego ergo sum," wato ba haka ba, ba haka wa, kamar ka ce no, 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 ku yi alama, ego ergo sum, ku yi alama, make signs, kamar da turanci ne sai a ce make signs. Sai ya ce musu, "Wash your faces, wash your hands to the elbow, rub water on your heads and wash your feet to the ankle," kamar yadda yake cikin Suratu Ma'ida. Kaga demonstration na alwala kenan ko? To shin Kristocin garin ku nan suna alwala? Amma musulman gari nan suna alwala. Idan na koma Makurdi na ce wallahi musulmin Katsina suna alwala, sai na yi kafara? To, amma ba daman ce Kristocin Katsina suna alwala. To, alwalan na Annabi Isa ya yi, alwala Annabi Adamu ya yi cikin the book of Genesis chapter 31 verse 18. Annabi Ibrahim ya yi alwala cikin the first book of Kings chapter 3 verse 18. Annabi Nuhu ya yi alwala second book of Kings chapter 3 verse 13. Kowane annabi na nuna nan inda ya yi alwala. Amma Kristoci ba su alwala. Kuma annaba duka suna alwala. Sai tambayi su, me ya sa kun fi annabawan san abin da ya dace ga ibada ne? Sai ce a'a. To, akwai inda aka rubuta a cikin Bible wani guri gefe cewa yin alwala ba yi da kyau, akwai haka? Za su ce a'a. To, akwai inda aka rubuta cewa annabawa su kadai ne za su yi alwala, sauran kada ku yi, akwai haka? Sai su ce a'a. To, me dalili ba a yi, amma ga musulmi na yi? To, musulmi ne ya riƙe akidan gaskiya ko ku kuka riƙe akidan gaskiya? A nan ko ba su so za su ce musulmi ne. To, sallah, idan muka duba da book, Annabi Isa yana sallah. Annabi Isa yana sallah. Dukkan annabawa suna sallah. A nan na fi da kowane annabi ga yadda yake sallah. Sallan nan da muka yi, dukkan annabawa ibadansu kenan. Bari mu ga demonstration na sallah a cikin Bible. Idan muka duba cikin the book of Nehemiah, ko wasu kuna ce Nehemiah, ko miyan kuka ne ko miyan kubewa ne, ban san wani irin miya ba, amma ni na jin yaren. Don haka an ce Nehemiah, bai Nehemiah ba, Jeremiah, bai Jeremiah ba. Na ga wani a Kaduna, wani senator ne a da, ya ce sunan shi Ishaya. Sai na ce, ayya, da ka san abin da Hebrew yakan ce Ishaya, ba za ka ce sunanka haka ba. Abin da ake fada Isaiah, amma sai ya ce sunan shi Ishaya. Yani Ishaya tabo ne, tabo, tabo. Mutum ya duba ce sunan shi tabo. Don rashin yaren ne. To don haka, the book of Nehemiah bai Nehemiah ba. Don ko miyan kuka ne ko miyan mene da ban sani ba, amma abin da aka ya faɗa da yaren Ibraniyancin Nehemiah, wato chapter 8 verses 4, 5 and 6.
An yi sahu, sahu, sahu har 13. Bambancinsu da namu da nasu, kowane sahu da mai kula da wannan sahun. Idan ya zo, in sahu na ɗaya ne, to a gurin zai saya, ba zai yi ko ya cika sai dai a bashi wuri ya shiga wannan gurin. Sahu na biyu, ko na ɗaya bai cika ba, bai zai shiga nan na ɗayan ba, nashi zai saya. Saboda in an san da sahu sab, kowa sai duba nashi, ya gyara nashi, ya gaya wa liman, nawa sahu ɗaya ya daidaita. Wannan kuma ya fada, kowa sai har 13. To sai annabin ya saya a platform, ya juya baya ga mutane yana kallon alkibla. Sauran mutane gaba ɗaya suna kallon bayansa. To sai ya daga hannunsa haka. Ba a so a yi haka a cikin Bible. Ba a so a yi haka da hannu, sai dai a yi haka da hannu a cikin the Book of Nehemiah. To sai ya ce, "God is the great." Me kenan yake nufi? Allahu Akbar. Sai ya kawo hannu hagunsa, ya mana a kirjin shi haka. Gashi na cikin Bible. Ya kawo hannu damansa, ya dora a haka. Ma'anan yana kare zuciyan shi ne daga hutuwatul shaitan. Yana dada kare zuciyansa. Wanda ya yi haka, ka jaraba wata rana ka gani. Idan ka yi haka, kana sallah, tuntuntuni tunanin wani abun bai zuwa maka kamar yadda ka bari ka yi haka. To, don haka, mai yin haka shi ya koyi da annabawa. Don sallan annabawa, dukkan annabawa suna sallah haka. Ba annabin da ya yi sallah hannunsa ya sake. Bai kace kace muke so ba, kawo littafi karara mu ga annabi wannan sai haka yake sallah. Don haka, ni kada ku tafi da ni ku ce ni na ce masu sallan su bayi da kyau, ban faɗa haka ba. Don kuwa in ka tambaye ni ba ni da hujja, ban ga inda aka rubuta shi cewa sallan su bayi da kyau, ban gani ba. Kuma ba zan ce sallan su yana da kyau ba, don ban gani inda aka rubuta ba. Sai wanda yake yi shi ya sani. To, idan ya yi haka, sai kawo kalmomin tauhidi, adoration of God. Yana cewa, "Immortal, invisible, God only wise, enlightened, inaccessible, hid from our eyes, most blessed, most glorious, the Ancient of Days, Almighty, victorious, thy great name we pray." Sai ya ce, "Amin." Bai amen ba.